The 4th of September 2019 will remain a happy day for the family of Malam Suleiman Dan Azumi of Unguwar Doya, Bauchi, as it was the day that his wife Malama Suwaiba Isiyaka delivered a set of triplets. A 40-year-old and mason by profession, Malam Suleiman Dan Azumi told News Searchlight that though he has twins with Malama Suwaiba 13 years back and are still alive, words cannot quantify his gratitude to Almighty God.
Na yi matuƙar murna da farin ciki da Ubangiji Allah ya azurta da arzikin 'ya'ya har guda uku. Na yi murna ƙwarai da gaske, sakamakon duk da dai Ubangiji Allah ya bani kafin wannan guda uku, Allah Ubangiji ya bani biyu, yanzu suna da shekara 13 kenan. To da na ji wannan kuma, gaskiya magana, na ƙara murna da godiya ma Ubangiji wanda baya da misaltuwa a rayuwana. Dukkan kuma 'yan uwana sun yi matuƙar murna da farin ciki sakamakon da suka ji wannan labari, dukkansu sun zo sun yi min barka. Mutanen anguwa ma kuma sun zo sun yi min barka sosai ƙwarai da gaske akan wannan al'amari.
A 32-year Malama Suwaiba Isiyaka is currently blessed with 13 children, including the recent triplets. Also express her happiness.
Farin cikin da za a yi misaltuwa.
At the time of filing in this report, father of the children informed us that they were invited by the Emir of Bauchi, Alhaji Dr. Rilwanu Sulaimanu Adamu.
Akwai mijin yata wanda yana madakin Mabuɗi ne, to shine ke ya zo yi min barkan haihuwa jiya. To shine aka ce to yana da kyau a je a nuna ma mai martaba, shi ma ya sa musu albarka, sakamakon muna daga cikin anguwansa, a gundumansa ne. Ya ji wannan labari, to shine muka ce to za mu je mu nuna masa, shi ma ya sa mana albarka.
Aminu Ilyasu Kala reporting for News Searchlight.
Zuciya sai a tambayi fuska, dangina labarin kududdufi.
Ranar 4 ga watan Satumbar shekara ta 2019 rana ne da za ta kasance ranar farin ciki ga iyalan Malam Suleiman Dan Azumi da ke unguwar Doya a nan cikin garin Bauchi. Kasancewar a ranar ce Malama Suwaiba, wato mai ɗakinsa, ta haifa masa 'ya'ya uku. Ɗan shekaru 40 da haihuwa kuma mai sana'ar mesin, Malam Suleiman Dan Azumi ya shaida wa shirin Mu Leƙa Mu Gani cewa duk da cewa matarsa ta taɓa haifa masa 'yan tagwaye biyu shekaru 13 da suka wuce, wadda kuma hakan a yanzu suna raye. Allah kaɗai ya san irin farin cikinsa ga samun waɗannan 'ya'ya na yanzu.
Na yi matuƙar murna da farin ciki da Ubangiji Allah ya azurta da arzikin 'ya'ya har guda uku. Na yi murna ƙwarai da gaske, sakamakon duk da dai Ubangiji Allah ya bani kafin wannan guda uku, Allah Ubangiji ya bani biyu, yanzu suna da shekara 13 kenan. To da na ji wannan kuma, gaskiya magana, na ƙara murna da godiya ma Ubangiji wanda baya da misaltuwa a rayuwana. Dukkan kuma 'yan uwana sun yi matuƙar murna da farin ciki sakamakon da suka ji wannan labari, dukkansu sun zo sun yi min barka. Mutanen anguwa ma kuma sun zo sun yi min barka sosai ƙwarai da gaske akan wannan al'amari.
'Yar shekaru 32 da haihuwa, Malama Suwaiba Isiyaka, wacce a yanzu Allah ya azurta ta da 'ya'ya 13, wato ciki har da waɗannan 'ya'ya uku da ta haifa a yanzu, ita ma ta bayyana farin cikinta kamar haka.
Na ji farin ciki sosai, farin cikin da za a yi misaltuwa. Na gode da Allah da ya yi wannan kyauta.
A yayin da muke haɗa wannan rahoto, wato mun samu labarin cewa mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Dr. Rilwanu Sulaimanu Adamu, ya gayyaci mahaifan waɗannan 'ya'ya ukun don ya sanya musu albarka.
Akwai mijin yata wanda yana madakin Mabuɗi ne, to shine ke ya zo ya yi min barkan haihuwa jiya. To shine aka ce to yana da kyau a je a nuna ma mai martaba, shi ma ya sa musu albarka, sakamakon muna daga cikin anguwansa, a gundumansa ne. Ya ji wannan labari, to shine muka ce to za mu je mu nuna masa, shi ma ya sa mana albarka.
Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Ilyasu Kala, shirin Mu Leƙa Mu Gani.